Tsaraba ne na yau, shafi 30 daidai, an gan shi? To ta ƙasa, ta ƙasa shi ba a ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, za ka ga wani dige-dige guda biyu a tsakiyar nan ko? Dige-dige guda biyu. An gan su? An gan su? To shi ana magana, tunda ana maganar dare ne, yanzu muna cikin Ramadan ne, kwanaki da ake kiyamun laili, ake ta ake mai ake mata sallar tarawihi. Ga sunan, ga wani hadisi nan mai tsada, mai tsada, mai daraja, mai alfarma. Bismillahir rahmanir rahim. Yana an Ali bin Abi Talibin, an gan shi, radiyallahu ta'ala anhu. An karɓo hadisin daga Sayyidina Ali dan Abi Talibin, zakin mutan Madina. Annahu qala, ya ce su'ila ne sallama, ya ce an tambayi Annabi Muhammadu sallama an fada'il tarawihi, daga falalan sallan tarawihi fi shahr Ramadana, wanda ake cikin watan Ramadan. An gane? An tambayi Annabi kan falalan sallan tarawihi da ake cikin watan Ramadana. Fa qala, ya ce ya arjul mu'minu min zunubihi fi awwal lailatin ka yawmi waladatu ummuhu. Annabi ya ce wanda ya sallan tarawihi ranar farko ya fita daga cikin zunuban shi, ya kuma kamar ran da mahaifiyar shi ta haife shi. An gane? Wato ta saniya, a dare na biyu kuwa, wato dare, wato biyu ga wata, in mutum ya tarawihi, ya fi lahu wali walidaihi in kana mu'minaini, in kana mu'minaini. Wanda tarawihi dare na biyu, wato biyu ga wata, Allah azza wa jalla zai gafarta ma innan shi da baban shi. In dai mu'minai ne, musulmai ne, an musu gafara kawai take. Ran farko kai maka gafara, sauran kwanakin da sai darajoji kawai. Na biyu an ba innanka da babanka a musu gafara. Ba more ba, ba samu ganima ba. Filata salisati yunada malakun min tahtil arshi istahlis al-amala ghafara Allahu laka ma taqaddama min zambika. An kai tarawihi ran 3 ga wata, Allah azza wa jalla zai sa mala'ika a ƙasan al'arshi ya kira ka, ya ce kai dai ka je ka ci gaba da tsarkake ayyuka, magana zunubanka da amin an ma gafara ai. A ƙara maka takidi, an gafarta maka ɗin nan na ran farko, jiya kuma gafarta ma innanka da babanka. Ai magana na nan ba manta ba. Kuma tarabiati a dare na huɗu kai in kai tarawihi, lahu al ajri misla qira'ati tawrat wal injil wal zabur wal furqan. A huɗu ga wata in kai sallar tarawihi, Allah zai sa baka lada kamar ka karanta littafin at-taura da injila da zabura da alqur'ani. Ran daren biyar, shine 5 ga wata, in kai tarawihi, a da wallahu ta'ala misla man salla fil masjidil haram, masjidil Madinati, masjidil aqsa. Wanda ya salla ran 5 ga wata na tarawihi, Allah zai bashi lada kamar yin sallah a masallacin Makka. Masallacin Makka lada nawa take da shi? Ladan sallah 100,000. Ko wani riwaya ladan sallah 1,100,000, 1,100,500, miliyan 1.5. Ran 5 ga wata za a baka lada kamar kai sallah a ɗakin Ka'aba.
Kowane sallah ɗaya kuma tana da sallah 100,000 ne. Misali, sallah ɗaya da kai a Makka, ka zo baka samu jam'in ba, ka zo an sallama, kana wannan damuwan, kai sallan ka kai kaɗai, subahi ne, azahar ne, la'asar ne, magriba ne, isha'i ne, to wannan sallan da kai kai kaɗai ɗin nan ta fi na gida a Najeriya kai ta irin ta irin ta a so 100,000. Ba fa raka'a 100,000 ba, in azahar ne kai azahar raka'a huɗu kai sallama, ƙara huɗu kai sallama, haka sai kai su 100,000.
Kuma bai kai raka'a huɗu a masallacin Makka ba. To in kai sallah ran 5 ga wata, za a baka lada kaman kai sallah a masallacin Makka din kuma tare da mutane a jam'i. Haka za a akalla kuwa a wata Ramadana ba akalla a samu mutane miliyan 3. Akalla a samu mutane miliyan 3. Sai ka lissafa miliyan 1.5 sau miliyan 3. Rigirigi an baka aiki a cikin lissafawa. Kuma baka lada kamar kai sallah a masallacin Madina, shi ma irin haka. Shi na Madina sallah 1000. Ko Baitul Muqaddas shi ma sallah 500, kowane da jama'a a cikin su. Kaga shi ma a Madina shi ma ba ka samun mutane miliyan 3, inda duk lokacin azumi ne cika aiki. Baitul Muqaddas su ma haka. Wanda ya sallan tarawihi, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, a daren 6 ga wata, wato mu nan akwai bambanci a wajen ilimi, mu namu nan, a inda ke addini a rubuce, ran da wata ya tsaya rana ake fara tarawihi. Ran da aka ce ga wata ya tsaya na Ramadan, alhamdulillah an ga wata, ga wata, rana ake fara tarawihi. Yau ta daren farko.
Ran da kuma aka ce an ga watan Shawwal, to kuma shi Ramadan ya fita, shi ma ranan ba tarawihi. To amma nan saboda lokacin irin yanzu nan a nan yammaci ne da farko yanzu, to sai ake ta yi 1 ga watan da inda muke har yanzu. Ne ake cewa to ran 5 ga wata. Amma ga rubuta ko latest hamisa. To ne ran 5 ga wata. Jini muna haka muke yi. Ran 6 ga wata kuma wanda yi a da wallahu ta'ala sawaba man dafa bil baitil ma'muri wa lahu kullu hajarin wa madarin. Wanda yi sallan tarawihi ran 6 ga wata, Allah zai bashi lada kamar ya je dawafi a baitul ma'muri, kuma dukkan duwatsun duniya gaba ɗaya da kura da rairayi da yashi da filista na duniya gaba ɗaya da ƙwaya ƙwaya na siga da na madara da na gishiri za su dinga roƙon maka Allah gafara, Allah ka mawa na gafara, Allah gafarta ma wani. Wa filati sabiati, wanda kuma yi tarawihi a daren 7 ga wata, shine ran 7 ga wata, faka annama adraka Musa alayhi salam wa nasarahu ala fir'auna wa Hamana. Wanda ya sallah ran 7 ga wata na tarawihi, za Allah ya lada kamar ya riski Annabi Musa ne ya taya shi yaƙi ya kashe Fir'auna da Hamana. Wato nan abin da kake gane, sallan tarawih tana da falala na kowane rana, ga falalanta nan. Na daren tako wa filatin saminati a da wallahu ta'ala ma da Ibrahim alayhi salam. Wanda ya sallah ran 8 ga wata, Allah zai bashi lada adadin ladan da aka ba annabi Allah Ibrahim. Ma Annabi Ibrahim yana nan, amma za a ɗibo lada mai yawa a taskan Allah, irin wannan ladan irin yawan shi a baka kai ma. Wa filati tasiyati, a daren 9 ga wata kuwa, faka annama abadan la ta'ala ibadatul nabi sallama dan ɗari. Wanda yi tarawihi ran 9 ga wata, za a bashi lada kamar irin ibadan da annabi can alamar zarri, za a bashi wannan ladan. Kuma ji annabin da falalar Allah da ramin Allah. 9 ga wata, 9 ga wata. Mulaki ashirati, 10 ga wata kuma, wanda ya tarawih ya rizqu Allah khairar dunya wal akhirati, Allah ya tashi da alkhairan duniya lahira gaba ɗaya. Ibn hadi ta ashara, ran 11 ga wata, ya harju min ad-dunya ka yawm walad ummuhu min badan ummihi, ka yawm walida min badan ummihi. Ran da Allah ya sa zai je lahira zai mutu, Allah zai mishi gafara, zai koma bai zunubi ko kwara ɗaya, zai koma kamar ran da ya fito daga cikin mahaifiyar shi. Wa bil sani ta ashara, sani ta ashara, wanda kuma ya tarawih a ranar 12 ga wata, ja a yawmal qiyamati wajahu kal qamari lailatul badri, zai zo tashi kiyama usman shi haske kamar wata ran daren 14. Lailatul salasta ashara, wanda kuma yi tarawihi ranar 13 ga wata, ja a yawmal qiyamati aminan min kulli su'in, zai zo tashi kiyama yana amintacce, Allah zai tashi dukkan wani sharri da azaba da fitina da kunci gaba ɗaya na lahira. Filata rabi'a ta ashara, wanda kuma yi tarawihi a ranar 14 ga wata, ja'at al mala'ikatu yashhaduna lahu annahu qad sallat tarawiha fala yuhasibuhu Allahu yawmal qiyamati. Wanda yi sallan tarawihi na ranar 14 ga wata, Allah azza wa jalla zai mutu mala'iku za su zo wajen shi, su mala'iku za su zo su ja mutum har zuwa gaban zatin Allah. Ya Ubangiji, wannan fa ya yi sallan tarawihin nan na ranar 14 ga wata. Sallah shi to kuje shi da aka aljanna ba hisabi a gare shi. Wanda kuma sallah bil ufilatin hamsata ashara, wanda sallan tarawihi ranar 15 ga wata, yusalli alaihi mala'ikatu wa hamlatul arshi wal kursi, mala'iku na al'arshi da mala'iku na al-kursi za su dinga yin salati, ladan kuma shi ake ba su dinga yin shiga fara kuma. Filatin sadis ashara, daren wanda sallan tarawih ranar 16 ga wata, kataba Allahu lahu bara'atun najati minan nari wa bara'atud dukhuli fil jannati. Wanda ya sallan tarawih ranar 16 ga wata, Allah azza wa jalla zai sa a bashi certificate na tsira daga shiga wuta da kuma certificate tikitin shiga aljanna. Wanda ya sallah ɗin nan ranar 16 ga wata, za a bashi takardu guda biyu. Ɗaya takardar nan ana ganin ta cewa ka tsira ne ba ka ba azaban Allah, ɗayan kuma na shiga aljanna ne. Madaran 17 wani shara wa fillati sabi'ata ashara yudi misla sawabal anbiya'i. Annabi ce wanda sallan tarawihi ranan 17 ga wata, za a bashi ladan annabawa gaba ɗayan su. Nasu na nan fa, ba kwatowa za a yi ba, a taskan Allah ne za a ɗibo adadin ladan da Allah ya ba su, kai ma a baka. Bulata sabi ashara, a daren 18 kuma, na da malakun malaka da malaka, ya Abdullahi, inna Allah radiya anka wa an walidayka. Wanda ya sallan tarawihi ranar 18 ga wata, mala'ika zai kira shi, ya ba Allah ka shaida yau Allah ya gaya maka Allah ya yarda da kai, Allah ya yarda da babanka, ya yarda da.